Aliji. Shekara na 3 da wani da 'yan kwanaki a Aliji. To shine na fara yi da wa'annan yaran ɗan layin ne. Lokacin auren
Wa ƙofar gidansa. Sai ya zo ya taɓa ni, yana gaya mun akan mu je mu yi luwaɗi a cikin shagon shi. Na ce ba zai yiwu ba, zan gaya wa babana. Ya ce in yi haƙuri, na farko na ƙarshe kenan. Sai na yi shiru. Sai karo na biyu ya zo ya mun. To jiya na taso daga makaranta ina tahowa, sai na haɗu da shi, shi kuma zai fita. Sai ya ce min akan akwai kaya a cikin ɗakin shi, ɗaki a gefe, in je in ɗauko mai. Na tafi zan je in ɗauko kayan, sai ya biyo ni. Na je na samu ba kayan a ciki.
Rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta yi nasarar cafke wani bawan Allah wanda yake lalata da yara ƙanana, wato luwaɗi, inda wannan bawan Allah ya lalata 'ya'ya 12. Ku saurari zantawar da manema labarai sun kai domin jin cikakken bayani.
Abubuwa da yana faruwa a bisa kusa da su da a cikinsu, don in ba a sanar da mutane ba, mutane wasu ba su san cewa abubuwan nan yana faruwa a cikin al'umma ba. Dole mu faɗa musu, ko na barawo, ko na kashe, ko na karɓar mashin, ko na mema, ko na fyaɗe. So yanzu hakan nan ai kashi uku ne wanda muka nuna muku yanzu. Kashi na luwadi ne, wanda shi mutumin nan shekaransa 40 ya yi luwadi da mutane yara guda 11. Guda 12 ɗayan ba samu, amma ya yi shi ya faɗa ba same shi ba. Kuma yara na yara anguwansu ne da kuma yaran gari, shi ma kuma mutumin cikin gari. Yara 11. Kuma yara ma a taƙaice suka fara a tsakaninsu suna yi. Yanzu ya fara wani abu ne wanda a cikin al'umma wannan yaran in ba yi ba doka mataki ba, su ma za su abu nan.
Wani mutum ana ce mai Malam Mustapha, amma ya rasu. Shi ne ina karatu a makarantarsa, sai ya kira ni ya dinga mu. Sai na tambaye shi me yasa yake yi, ya ce ai in kana yin wannan abun za ka samu kuɗi. To tun a nan a lokacin da na dawo kuma ban yi ba sai da na ƙaura Aliji. Shekara na 3 da wani da 'yan kwanaki a Aliji. To shine na fara yi da wa'annan yaran ɗan layin ne. Lokacin auren zawarawan Talba nan ne na dawo na yi auren zawarawan Talba.
To daga lokacin da ka fara zuwa yanzu shekara nawa kenan?
Eh, zai kai shekara kamar 3 da rabi haka.
Yanzu ka yi kuɗin da kake wannan abu?
Ban yi ba. Kuma in Allah ya yarda wannan abun ya zama nadama, insha Allah ba zan ƙara yi ba. Har abada na bar wannan abu yadda na bar nonon uwata. Na bar wannan abu insha Allah.
Ni sunana Abdulkarim Abubakar, kuma ina zaune a unguwar Liti. To mutumin maƙwabcin mai gidanmu da gidansa baya ta. Akwai wani abokina da yake zuwa gurin shi. To sai muke tafiya tare. Sai muke tafiya tare. Mutumin dama yana da shago a ƙofar gidansa. Sai ya zo ya taɓa ni, yana gaya mun akan mu je mu yi luwaɗi a cikin shagon shi. Na ce ba zai yiwu ba, zan gaya wa babana. Ya ce in yi haƙuri, na farko na ƙarshe kenan. Sai na yi shiru. Sai karo na biyu ya zo ya mun. To jiya na taso daga makaranta ina tahowa, sai na haɗu da shi, shi kuma zai fita. Sai ya ce min akan akwai kaya a cikin ɗakin shi, ɗaki a gefe, in je in ɗauko mai. Na tafi zan je in ɗauko kayan, sai ya biyo ni. Na je na samu ba kayan a ciki. Kawai sai ya matse ni. Yayin da na ture shi ina magana, ashe akwai mutane a bayan kangon. Sai suka ji mu. Sai suka shigo suka ce mene ne tsakanina da shi. Sai yake cewa kaya ne dama ya ajiye akan in zo in ɗauka mai in tafi mai da shi gida. Ba komai. Sai suka ce mu tafi. Da suka ce mu tafi, sai mun kama hanya za mu tafi. Shi kan har ya tafi ma. Ni ina tsaye. Sai suka ƙara tambaya na, wannan ɗin waye ne? Na ce ɗan unguwar mu ne. Sai suka ce in kira shi, bakin shi yana rawa, ba su yarda da shi ba. Da na kira shi ya zo, sai aka ce ni waye babana? Na ce ba nan ya fita. Ina babana? Na kira shi, yana zuwa sai ya ce shi mutum ɗan luwaɗi ne, a kashe shi kawai. Sai babana ya zo ya ce a taho da shi nan wurin.
Shine abin da ya faru.
Eh, sunana Ahmad Salisu daga Liji. Yawanci wasu ƙanina ne, guda ɗaya ne, Adamu Salisu. Yau sauran kuma duk ƙannen abokanena, sai ƙannen ƙanina da sauransu. Duk anguwanmu ɗaya. Har da wanda ya lalata musu rayuwar ma anguwanmu ɗaya shi. Yana luwaɗi da su da sauransu. Yana koya musu abubuwa marasa kyau. Yawwa, gashi nan yana zanne, mu dai ba za mu yafe masa ba. Ba za mu taɓa yafe masa abin da ya mana ba. Don ya cutar da mu ko yanzu. Cutar da iyayenmu masu musu. Tun da suka tashi iyayenmu su ne masu kula da su, suna musu tarbiyya, suna iya ƙoƙarinsu suna ci da su. Suka tashi rana ɗaya suka mana, ya mana wani abu. Mu tsakaninmu da shi sai dai Allah ya isa.
Sunana Khadija Muhammad. Ina da yaro Yusuf Usman. Allah sai kawo tsautsayi cikin rayuwar shi har wannan mutumin ya amfani da shi ya ce sau ɗaya kamar yadda aka faɗa a nan.
To, gaya mana yaya kika yi kika fahimci alaƙar ɗanki da wannan mutumin?
Sam ban taɓa fahimtar komai ba, kuma sam tafiyan safe dawowan dare ko kuma tafiyan 12 dawowan dare sun tashi a wurin aiki, kuma ina bibiyan wurin aikin da kuma shi ogan nasu, kuma ina ba shi tarbiyya. Shi ma yaro ne mai nutsuwa sosai, mai kuma kulawa da jin magana na. Allah ka tsautsayi a cikin al'amarin shi. Ubangijin Allah shirye su, Allah ya sa daga wannan ba za su kuma har abada.